Yau Allah ya ƙaddara kana da ₦500,000 kuma kana so ka fara kasuwanci, kuma ka rasa wane kasuwanci ya kamata a ce ka fara. To yau zan ba mu shawarwari guda uku na kasuwanci da za ka iya yi da ₦500,000 kuma ka samu riba. Kai, in fact, ka samu ƙarancin risk. Ba za ka yi asaran kuɗinka ba, akwai ƙarancin asara a cikin wayannan kasuwancin, sai dai idan Allah ya ƙaddara wani abin zai faru. Business na farko da za ka iya farawa da ₦500,000 kuma akwai ƙarancin risk shi ne sana'ar POS. Eh, sana'ar POS. Me yasa na ce sana'ar POS? Sana'ar POS, na farko kuɗinka yana nan, ainihin kuɗinka yana nan, juya su kawai kake yi. Babu wurin wani wuri da ka je ka sa kuɗinka ya zama maka risk, babu shi. Wato kuɗi ne yana hannunka cash, wani ya zo ya ce ka tura, ina son cash, zan tura maka ka bani, zan baka charges. Shi kenan, charges ɗin nan shine ribanka. Kuɗin kuma da aka tura ma kamar kai ne ka ɗauki kuɗinka cash ka mai da shi cikin account. Kun fahimce ni? Don haka kuɗinka cycle yake tsakanin hannunka da account ɗinka. In transfer ne ka musu transfer, in ma menene, still dai kuɗinka, ainihin kuɗinka yana nan. Kuma sannan me adadin menene transfer ɗin da ka yi da mutane, adadin menene mu'amala da kai da mutane na charges ɗin da ka samu, adadin riban da za ka samu. Ina fata kun fahimce ni. To yana ɗaya daga cikin advantage na sana'an POS. Sannan abu na biyu da sana'an POS shine kana sabo da mutane ta yadda za su dogara da kai kawai, in ba kai ba ba za su yi hulɗa da kowa ba. Don haka akwai manya-manyan 'yan kasuwan da ba su son zuwa banki. Akwai manya-manyan 'yan kasuwan da suna buƙatan kuɗi cash. Akwai manya-manyan 'yan kasuwan da kuma suna da cash, in suna so za su sa. Za ka karɓa a wurinsu, za ka tura musu, a'a za ka musu wani hidindimu da sauransu. To yana ɗaya daga cikin sirrin harkan POS, kuma ana samun alkhairi da yawa a cikin shi. Don sana'ar POS za ka iya fara shi don ka haɗa 300,000, 500,000, kai har sama da haka a wata, miliyan 1 sama da haka, kawai ya danganta da location ɗin da kake da kuma adadin harƙallan da kake yi da yawan mashinanka da yawan jama'anka. Ina fata dai wannan business ɗin za ku ɗauke ta da muhimmanci kuma ku gwada ku gani saboda amfaninku. Kasuwanci na biyu da za ka iya sa ₦500,000 ɗinka a ciki shine wato wurin Indomie da tea, wato Indomie and tea joint. Idan ka tashi ka siyo gas ɗinka ƙarami da cooker ɗinka da table da waye da sauransu, ka saro Indomie ɗinka da sauransu, ka ɗan yi joint haka. Ka samu tebur da kujera, duka a 500,000 zai isa. A samo butan shayi da abubuwa da sauransu. Ya zamana cewa ana girka Indomie da ƙwai kuma ga mai sai da shayi a gefe. To ka ga sai ka samu wani ɗan ƙwarya-ƙwaryan joint. Wannan joint ɗin za ka yin shi ko a bakin titi ne, ka ɗan sa rumfa haka da sauransu. Ƙarƙari abin da za ka yi, ka je ka nemo izini na gwamnati ko kuma na mai unguwan unguwanku. Kun fahimce ni? Ka zo ka samu amma locating wuri da za ka yi wannan harka. 500,000 zai isa ka yi haɗa komi, ka ɗan haɗa rumfanka, ka ɗan samu kujerunka da za ka sa a wurin, ka gyara wurin da cooker ɗinka da sauransu. In dare ya yi ka tattare kayanka a kan kura ko mota ko wani abu da kake da shi ka tafi gida. In yamma ta yi in za ka buɗe ka zo ka buɗe. Kun fahimce ni? But amma wannan business ne da yana da ƙarancin risk kuma sannan yana da customers da yawa. Musamman shayi. Wallahi wani bai cin Indomie amma ka ga shayin nan ya zo ya zauna sai ya sha ma buta nawa. Kuma ya zama musu kamar ibada, kullum sai sun sha shayi. Shi ko shayi me yake buƙata ne? Ɗan wayannan kayayyakin Lipton ɗin da spices ɗin da zaka zo ka zuba a cikin kayan shayi, shi kenan, sai ruwa da zaka sa tsaftatacce mai kyau. Kai ta dafa musu suna sha. Kai kuma kana cashing out, kana karɓa. Aka ce duk buta ɗaya kaza, a duk kofi ɗaya kaza, a duk kaza, duk kaza, duk kaza. Depends da yadda ka tsara kasuwancinka. Kun fahimce ni? Kuma cikin ƙanƙanin lokaci za ka dawo da kuɗinka. Me yasa? Saboda abu ne na ci, abu ne na sha, kuma abu ne da matasa ne suke yi. Don haka wani zai zama mai wajibi, musamman gaurayen nan, wajibi dole sai sun zo wurinka. So this is a business da shi ma yana da sirri sosai a ciki. Ga wanda yake da 500,000 zai iya buɗewa, kuma zai iya buɗe ma wani nashi, zai iya buɗe ma wani wanda kake so ku business tare da shi. Almuhim dai in kana 500,000, ko ka buɗe naka ko ka buɗe ma wani ya yi, Duka za a amfana a wannan kasuwa. Abu na uku, da ₦500,000 za ka iya fara kasuwanci na takalma, takalmin maza da mata, amma kuma me handmade da kuma na oda ƙasan waje. Duka za ka iya farawa. ₦500,000 zai isa ka fara wannan kasuwa. Wato takalma suna da riba su ma kansu, musamman idan ka samu wanda suka iya haɗa takalmi, ko kuma musamman in ka samu wanda kake odan takalma a wurinsu wa'inda menene, they are very consistent. Misali, suna kawo kaya akai akai, suna kawo sabbin product akai akai. Kun gane? Ana kawo new arrivals akai akai. So don haka harkan takalmi yana tafiya ƙwarai da gaske. Takalma na yara ne, takalma na manya ne, na maza da mata, duka 500,000 zai isa ka fara wannan harka. In mota ne da kai, za ka iya farawa a boot ɗin mota. In a gida ne, mace za ki iya farawa a gida. In namiji ne kai ma za ka iya farawa ko a jakanka na baya a dinga fita, ko kuma ku dinga yin digital marketing, kuna siyar da kayayyakin ku online. Wayannan ba ƙaramin abu ba ne. In ka ga dama za ka iya packaging takalman ka, duka 500,000 zai isa ka fara wayannan kasuwanci. Kuma kasuwa ne wanda take da riba sosai, 30%, 40%, 60% profit duka za ka iya samu a wannan harka. Ina fata shi ma wannan kasuwa za ku karɓe shi ko kuma za ku je ku yi research a kan shi. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah. Mu haɗu a wani clip ɗin na gaba. Kar ku manta ku yi subscribe a YouTube channel mai suna Ibrahim Harande da kuma other platforms ɗina Ibrahim Yahaya Harande. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.